Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata 13 ga watan Agusta na shekarar 2024, wanda ya daidai da 9 ga watan Safar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Takaitattun labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa bata samu rahoton kisa ko ɗaya ba yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a faɗin jihar. Wannan bayani ya fito ne ta bakin kwamishinan 'yan sandan jihar CP Salman Dogo Garba a jiya Litinin lokacin da yake ganawa da manema labarai. Salman Dogo ya ƙara da cewa rundunar ta kama mutane 873 kan laifin lalatawa da sace dukiyoyin jama'a da na gwamnati a lokacin zanga-zangar. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta tabbatar da karɓar ƙorafin da wata ƙungiya ta kai mata kan zargin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano Shehu Wada Sagagi da karkatar da shinkafar da gwamnatin tarayya ta kawo jihar. Koken, wanda ƙungiyar Arewa APC Maja Group ce ta shigar, wanda shugabanta na ƙasa Honorable Musa Mujahid Zaitawa ya sanya wa hannu, ya yi zargin cewa Sagagi na da hannu wajen karkatar da tallafin shinkafar. A cewar wasiƙar da aka aike wa shugaban hukumar ta EFCC, ƙungiyar ta yi ikirarin cewa sai har rahotanni daga kafafen yaɗa labarai da majiya mai tushe sun nuna cewa Sagagi ya ɓoye shinkafar ne a ɗaya daga cikin gidajensa da ke gandun Albasa Kwatas a Kano. Wasiƙar mai ɗauke da tambarin na hukumar ta EFCC ya nuna cewa an karɓi wasiƙa a hukumance a jiya Litinin 12 ga watan Agustan da muke ciki, wanda hakan ya tabbatar da cewa hukumar ta EFCC tana da masaniya kan batun. A nan kuma wata kotun majistare da ke garin Jos ta yanke wani mutum mai suna Usman Abdulkarim mai shekaru 33 a duniya hukuncin zaman gidan yari na shekara guda sakamakon samunsa da laifin satar litar mai 50,000 na kimanin naira 997,000. Tun da farko layan masu shigar da ƙara, Inspector Ibrahim Gokwat, ya shaida wa kotun cewa an kai ƙarar ne tun a ranar 5 ga watan Yulin wannan shekara a ofishin 'yan sanda na Laranto, inda wani mai suna Abdullahi Usman ya kai ƙarar. Sai dai alƙalin kotun Mr. Shawomi Box ya yanke wanda ake zargi hukuncin ne a yau Talata bayan wanda ake tuhuma ya amsa laifin nasa. A nan kuma hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta mayar da martani kan wani rahoto da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ke cewa za a ƙara alawus ɗin masu yi wa ƙasa hidima zuwa naira 70,000. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na NYSC Edi Megwa ya fitar, ya bayyana rahoton a matsayin na ƙanzon kurege. Megwa ya ƙara da cewa hukumar bata karɓi wani umarni daga mahukunta kan mayar da alawus ɗin mambobin shirin zuwa naira 70,000 ba. Ya ƙara da cewa masu yi wa ƙasa hidima sun san hanyar da ake fitar da bayanai a hukumar. Ya kuma tabbatar da cewa ba su karɓi wani umarni daga mahukunta ba wanda zai mayar da alawus ɗin mambobin zuwa 70,000, don haka yake umartar su da su yi watsi da batun ƙarin kuɗin na alawus. A nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin jihohin ƙasar nan sun dakatar da bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu, inda a halin yanzu gwamnoni ne za su ci gaba da karɓar kuɗin da gwamnatin tarayya za ta riƙa bawa ƙananan hukumomin a Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi sun amince da dakatar da aiwatar da dokar na tsawon watanni 3 bisa fargabar tasirin biyan albashi, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Wannan yarjejeniya na nuni da cewa ƙananan hukumomi na iya samun jinkiri har zuwa watan Oktoban wannan shekara kafin a fara biyan su kasansu zuwa asusunsu. A jiya Litinin ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da motocin bas na farko masu amfani da iskar gas a fadarsa da ke Abuja. Motocin dai sun kai guda 20 a rukunin farko, wanda kuma kamfanin Innoson Motors ne ya ƙera su. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da su, shugaban ya ce gwamnati tana da ƙwarin gwiwar cewa motocin bas ɗin za su taimaka wajen sauƙaƙa matsalolin sufuri, musamman a babban birnin tarayya Abuja. Tinubu ya ƙara da cewa samar da motocin bas ɗin na CNG na daga cikin buƙatun da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi tun a ranar 29 ga watan Mayun 2023. A nan ma dai tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya halarci taron majalisar magabata ta ƙasa wanda ya gudana a yau Talata a fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine karon farko da Tinubu ya kira taron tun bayan hawansa mulki watanni 14 da suka wuce. Daga cikin mahalarta taron akwai tsofaffin shugabannin ƙasar guda huɗu wanda suka haɗa da Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan da Abdulsalam Abubakar da kuma Yakubu Gowon. Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan Sun halarci taron ne da kansu, yayin da Abdulsalam Abubakar da Yakubu Gowon ke halartar taron ta na'ura. Haka kuma akwai shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma gwamnoni da dama, sai kuma tsofaffin manyan alƙalan kotun ƙolin ƙasar nan. To ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan rana, a madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace Nasir Gambo Abubakar Fage, sai Habiba Usman ta sarrafa na'ura, ni da na karanto Abbas Abdulrahman nake cewa mu kwana lafiya.